Kai, maza, maza, maza. Wani labari nake so zan baku 'yan TikTok. Wani mutum ne da matan shi, gidansu apartment ne guda biyu. Haka suna a side ɗaya apartment ɗaya da ita da mijin nata, ɗayan side ɗin kuma babu kowa a ciki. Sai ya ce mata, "Honey, yau ina so a gyara wannan side ɗin, a gyara shi sosai da sosai, saboda baba ta ce za mu yi baki daga gida, 'yan uwanta za su zo, za su ɗan mana weekend." Shikenan. Hajiya kan ta gyara gida, aka share, aka yi mopping, aka sa su room freshener, waye, turaren wuta, gida ya ɗau ƙamshi, aka yi share, aka goge ko ina, aka yi abinci na alfarma. Snacks ne, drinks ne da sauransu. To tana ta jira, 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 baƙi za su zo, ba su zo ba, har aka yi sallar magarib. To ta yi alola haka tana sallah. To kun san yanzu amarya, yanzu ido da ido ake ɗaukan amarya. Yamma tana taɗa kabarin sallar magarib, kawai sai tana jin guda, ai yarari, yarari, yarari. Sai tana ji abokin shi na ce, "No, ba wannan side ɗin bane, wancan side ɗin ne na amarya, nan side ɗin uwar gida ne." Kusa me matan nan tana maza, ta yi ruku'u ta ce, "Maza." Ta yi sujada ta ce, "Maza." Ta ɗago sallah, "Maza." Babu abin da take faɗa sai maza. Kai, abin duniya. Yan amarya da suka kawo amarya suka shigo, suka samu baiwar Allah tana ta sallah, tana ruku'u, tana ɗagowa, tana maza, tana sujada, tana ɗagowa, tana maza. San Allah, daga ƙarshe dai sanda yan uwan amarya suka kama uwar gidan nan suka zaunar da ita a gefe. So abin da nake so in ba mu shawara a kai mu mata, ina so ki gane cewa babu abin da zaki namiji ya daina cin amananki, babu abin da zaki namiji ya daina yaudaranki, saboda yanzu ban ce duka ba, amma most of them ɗin maza halinsu haka yake. Zaki ga mata kyalkyalkyal, ga turare ta ko ina, humra, kamshi na tashi ta ko, wallahi tallahi namiji sai ya barki ya je ya nemi mai aikin ki da take kwana 3, sati ɗaya ba ta yi wanka ba, ba ta yi brush ba. Halinsu ne, mafi yawancinsu haka suke. Ba za su taɓa iya tsaye da idansu akan mace guda ɗaya ba. To me na damun hankalinki, yar uwa? Me na tada hankalinki, my sister? Ki tsaya ki concentrate akan ƴaƴanki da Allah ya baki, su ne za su taimake ki gaba. Amma wani zafin kishi, a'a in mijina zai yi aure zan kashe kaina, a'a zan sha fiya fiya, a'a zan yi waye, a yi ta bala'i, a yi ta masifa. Idan fa kika zo hajiya, sai dai ki yi haƙuri in kina.